بسم الله الرحمن الرحيم. وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة وإليه ترجعون.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yabo da godiya ga mahalicinmu Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna ƙara salati ga fiyayyen halittar Allah gaba ɗaya, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi da alayensa da sahabbansa da masu koyi da su da kyakkyawan aiki bi da bi har zuwa ranar tashi alƙiyama. Allah ka sa da mu a cikinsu. To alhamdulillah ya jama'ar musulmi, gashi Allah yau ya kawo mu ranar 9 ga watan 9, watan Ramadan. A lissafi na hijiran manzan Allah Annabi alaihi salatu wassalamu, bana shekara ta kawo shekara ta 1400 da shekaru 47. Kuma watan Fabrairu yau muna da 26 ga watan 2, miladiyar haihuwa Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam. Bayan takaddama Kiristoci da junansu, sashi na riya cewa bana an kawo shekara ta 2000 da shekaru 20 da shekara 6. Kuma tafsirin da muke yi na Alkur'ani mai girma wannan wata mai alfarma na Ramadan, jiya karatunmu ya kawo kan aya ta 84, gashi alarama ya karanta ta 85. To aya ta 85, Allah Tabaraka wa ta'ala wanda yake shine abun bautawa da gaskiya a cikin sammai da ƙasai da abin da yake tsakanin su. To wa tabarakal ladhi lahu mulku samawati wal ard. Albarkokin maɗaukakin sarki Allah sun yawaita, sun fi gaban a ƙidaya. Allah allazi lahu mulku samawati wal ardi, wanda shi yake da mulkin sammai da ƙasa, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakanin sammai da ƙasai ɗin. Sannan duk wani wanda ya zo ya ce maka ya san gaibu, to ƙarya yake yi. Wanda ya yaudari da maganarsa ma ya bi shi za su faɗi gaba ɗaya. Kamar me? Kamar wani ya zo ya ce maka wai ya san ran da za a yi tashin alkiyama, ƙarya yake. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce wa indahu ilmu sa'ati, kuma a wajensa ilimin sa'at tashin alkiyama yake. Wato ya ce wa kullum min alfariqain, ko da wa'yansu jama'o'i da suka yi ta riyawa suna rataya abubuwa na cewa sun san gaibu ko sun san da za a tashi alkiyama, kar kowa ya yarda da wannan, yana son kansa da lafiya a duniya da lahira. Wa huwa hakim, kuma Allah shine gwani, wato fi tadabburi khalqihi, wajen yadda yake jujjuya tsarin halittarsa. Ciki akwai tafiyar lokaci, akwai yadda Allah ya baiwa kowane lokacin gwargwadonsa. Saboda haka tsara juye-juyen al'amura duk dai na Allah ne, kuma al'alim shi masani ne, wa ilaihi turja'un. Kuma duk wani abin da za a ce wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, ga wani a duniya, ga wani kaza, to wai na makoma take ne? Ilaihi, Zuwa ga Allah turja'una ake mayar da ku. Saboda haka wata kira tana ce yurja'una. A gaba Allah ya ce wala yamliku.
ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق وهم يعلمون.
To jama'a, ga wani abubuwa da za a lura da shi na cewa duk wanda ya karya to za a ƙure shi. Kiristoci suka ce a wannan sura mun karanta wasunsu ko ya suka ce wai Annabi Isa ne Allah. To ran da kuma da kansu suka zo suka ce an ritsa shi za a kashe shi, yana ce ya Allah ya Allah dan me ka yashe ni, kaga ya nuna ba Allah ba ne shi da kansa ko. To a hauragiyar ma da suka yi kenan. To a nan cikin kuma Alkur'ani mai girma zancen Allah, wanda duk abin da Allah ya faɗa shine daidai. Ai Allah ya faɗi yadda Annabi Isa alayhi salam ya ce inna Allaha huwa rabbi wa rabbukum fa'budu. Tabbas Allah huwa rabbi, shine mai rainona. Ar-rabbu al-khaliqu, wato rabbu shine mai halitta. Ar-rabbu ar-raziqu, in an ce mai rainona to mai arzuta ni. Rabbu al-muhyi, rabbu al-mumit. To ya ce tabbas Allah ni shine mai rainona, shi ya samar da ni da ba ni ba dalili na min al'adami ila wujudi, da abinci na da abin sha ta da rayuwa ta da mutuwa ta na hannun rabbi Ubangiji na. To wa rabbukum kuma da ya aiko ni muku wa'azi da injila ta gaskiya, to kuma din shine Ubangijinku. Na wadda haka ubangijin Annabi Isa shine Ubangijinmu, shine ubangijin mutanen da ya zo ya samu, shine ubangijin talikai na farko, shine ubangijin talikai na ƙarshe. Kuma shi yake ajiye mu a inda ya so ya ajiye mu. Kuma ya gaya mana wannan rayuwar ta duniya ba iyakarta kenan ba, akwai mutuwa. Da haka ɗan adam ma tunda ya san bai ga kakansa ba, bai ga babansa ba, wani shi ma baban nasa bai ga nasa kakan ba, to kaga ba a rigima da mutane akan za a mutu ko ba za a mutu ba. Kowa ya yi shiru. Hausa suka ce wai wane mutum, sai aka ce in ji mutuwa. Ba wani annan da zaka zo kana rigima da shi akan ko zai mutu ko ba zai mutu ba, duk sun yi shiru. Ta kaga shine mai karɓar rayuwa. To sai ce wa inda hu ilmu sa'ati, a wajensa ilimin bayan an mutu yau ran nawa ga watan nawa zai tashi talikai daga cikin matattu a yi tashin kiyama. Wannan ilimin profesa waye ya san shi? Baharul ilimi waye ya san shi? Annabi waye ya san shi? Ta wa inda hu ilmu sa'ati, a wajen Allah ilimin sa'at tashi alkiyama yake. To sai kiristoci suka rudi mabiyansu bayan sun jagwalgwala injilar da Annabi Isa ya zo da shi, sai suka ce za a yi tashin alkiyama idan lissafin haihuwar Annabi Isa ta kai 2000 daidai. Sun faɗi wannan. Shi kenan. To ka bar daka mai yin gaddama, rashin gani nasa sai rai ya gaza. To yanzu bana ma shekara 2000 ne. To tashin kiyama kiristoci ta tabbata ƙarya dama, har bayan ran da suka ce duniya za ta tashi an wuce, ƙaryarsu ta fito fili har an shekara 26. To ya ka koma kuma su sake gaya maka cewa wata ranar tashin kiyama. Wa indahu ilmu sa'ati, a wajen Allah ilimin tashin alkiyama yake. Mu al'ummar musulmi da yake manzo Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyin yuha. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya faɗan magana akan san rai. Da abin da ya faɗa ko ya ce za ya kaza za ya kaza, in huwa wannan abun ba wani abu ba ne illa wahayun, face wahayi ne daga Allah, yuha ake masa wahayin. Sai Allah ya aiko mala'ika Jibrilu ya ma tambayoyi, ya shigo siffar mutane. Da ya zo kan magana tashi alkiyama sai ce fa akhbirni an sa'ati. Saboda haka ya manzo Allah ka gaya min yaushe za a yi tashin kiyama, ran nawa ga watan nawa ma'ana. Qala mal mas'ulu anha bi alama min as-sa'il. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to ni da kai wa tambayar, to ni ban kasance a alamu na fi sanin ranar min as-sa'il da kai da ka tambaya bayar da baka sanin ba kai tambaya, ni ma da ka tambayan ban sani ba. To kaga annabi ya ce ya san ranar tashin alkiyama. To kun ga sharrin yan bi ta zaizai irin yan kirislam ɗin can, wallahi wayansu da yawa daga cikin musulman da suka lalace ko sai suka ce su ma sun san ran da za a yi tashin kiyama. Sai suka ce wai lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam kwaransa ya ƙare, Allah zai karɓi rayuwarsa, wai sai ya roƙi Allah ce wai Allah ya bar ma duniya ta shekara 1000 bayan ya koma ga Allah. To ku ce min 1000. Wasu Allah ce ya yarda za ta shekara 1000. In je su ba, ba layin kiristocin can suka bu ba. Wai sai sayyidina Abubakar Siddiq sai ce to tunda an ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shekara 1000, shi kuma a bashi shekara 100. Kaja kamar Allah ne ake cewa i kaza ya bar kaza. Wasu Allah ya ce to kai ma an baka. To an samu bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duniya za ta shekara nawa kenan a bayanin yaran wannan kiristocin? 1100. Wasu da sayyidina Abubakar ya faɗa, sai Sayyidina Umar ya ce ni ma ya Allah ka bari in je su fa. Wai bayan ta sayyidina Abubakar shi ma a bashi duniya ta sake shekara 1000 ai 100. To an samu 1,100 nawa? Wai sai Allah ce ya yarda a ƙaryarsu fa. Kuna ji ko? To shi kuma sai Sayyidina Usman ya ce to shi ma yana son Allah ya bar masa duniya bayan ta waɗannan guda biyu shi ma ta sake shekara 100. Wai sai Allah ya ce to ya yarda. To an samu 1,100 nawa? Yawa. To wai sai kuma Sayyidina Ali, wai shi kuma sai ce ya Allah shi ma yana so bayan nasu su ma 300,000 shi ma wai a bar ma duniya wai ta shekara 100. Wai sai Allah ya yi shiru bai ansa ba, sai ya naci ya ce ya Allah shi ma a bar masa ta shekara 100 kamar nasu. Allah ya shiru ya shiru, sai Sayyidina Ali ya dame shi da roƙo. Wai sai Allah ya ce to shikenan, wai kai ma ka je za ta shekara 100 ko da ɗana dukan ubansa, ƙani na zagin wansa, wane ne kaza, kai ma an baka shekara 100. To ta zama shekara 1,100 nawa kenan? Yawwa. To za ka ga malaman da suka bi wannan layin a cikin wannan baragadar, sai ka ji a ce in aka zo ka ce an yi abu kaza an yi, sai ce to Aliya ce, Aliya ce. Wai roƙon Sayyidina Ali ne, dama an ce za a kai shi ko da ha maza ha mata. To hara wani marubuci yana cewa zamani na Aliya tsaitsaye babu mai zaunawa lafiya. Da Hausa an rubuta wannan.
San wani ya gaza.
Yawwa, ya zo ya ɗauko ashiraɗin sa'ati na gaskiya sai ya shigar da shi da aƙidar Aliya. Aƙidar Aliyar kuma ta cewa a san ranar tashi alƙiyama ƙarya ce.
Allah kaɗai ya san ran da za a tashi alƙiyama, ya ce wa indahu ilmu sa'ati. Kuna ji? To shikenan, su yan bi ta zaizai suka bar karantarwar musulunci cewa annabi ya ce mal mas'ulu an habi a alama min sa'ili. So sai suka ce za ta duniya bayan annabi za ta shekara 1400 za a yi tashin kiyama, in ji su. Da shi kana to jama'a, yau shekarar bayan hijira ma tukuna yau bana nawa? 1400 da shekara 40 da shekara 7 bana. To ƙaryarsu ta tabbata ƙarya har an shekara 47 bayan ƙure su. Ko ba yi ba? To ba wanda ya san ranar tashi alƙiyama sai Allah. Ga nasi a cikin Alƙur'ani, wa indahu ilmu sa'ati. Saboda haka sun yi taro ɗan mutane, sai su ɗauko ashiraɗin sa'ati sai su shigar, sai su yi ƙarya. Wannan shine masifar da ta halaka 'yan ɗariƙar Tijjaniya, Ƙadiriya, Shi'a, suka bar darasin musulunci, suka ɗauko zagin da Yahudu ya yi wa musulunci, zagin da Nasara ya wa musulunci, lalataccen ciki, sai suka zo suka kwatsa. Sai mutum ya zo ya ce maka wai shi ma musulmi ne, amma ba wanda yake jin haushi wai sai sahabban annabi. Shi'a ko ba sa faɗa? Su zagi Sayyidina Abubakar Siddiq gaban su gaɗi, su ce in kana son ku jitu da su sai kai ma ka zagi Sayyidina Abubakar. Allah ya mana tsari. Su zagi Nana Aisha gaba da gaba, su tuhume ta da zina. Ko shi a ba sa yi? To wanda bai san sharrin kafiri ba sai ga kaman ko akan Annabi sallallahu alaihi wasallam aka fara. To Yahudawa su da suka zo za su soki Annabi Isa, ba ce masa suka yi shi karan kansa ɗan zina ba ne? Ko ba a karanta ba? To wanda ya ce Annabi Isa ɗan zina ne, ai kafiri ne tantagarya, kafir kafir, in ma da ana faɗan haka. Ko ba haka ba? Yahudu bai soki Annabi Isa ya ce ɗan zina ba ne? Ya ce wai na Maryam ɗin wai wanda ya mata cikin wai wani ne, wai Yusufu Annajjar kafinta, ji su. To kaga kafircin Shi'a daga Yahudu yake, dan Yahudu ya zagi Annabi Isa ya ce ɗan zina ne. Yadda duka kai da dabara ba za ka kare gurin ba, dan akwai shi a rubuce. Haka ne? To kaga ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka jefa tuhuma gidansa shi ɗaya ba. Shi kafiri duk annabin Allah sai ya soke shi. To da Yahuda za su zo su kuma kafin addini ya kubuce musu su koma kafirai. Lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya zo yana kiran Fir'auna da gwamnatinsa zuwa ga musulunci, ina ce ɗaya daga cikin riddaddu 'yan tawaye wanda yake Ƙaruna da ya yi kuɗi, ai da shi da Annabi Musa alaihi salam ai 'yan mazazar ne, ko ba haka ba? Ai shi ma a lokacin shi ma musulmi ne. To sai ya yi tawaye dan mai wai ya ga ruwan kuɗi Ƙaruna, inda mai karewa ya je ya kare. To da Ƙaruna ya zo ya zama ba abin da yake jin haushi sai wa'azin tauhidi, ba wanda ya tsarga sai Annabi Musa alaihi salamu kalimullahi. Sai ce to ai in dai kuɗi na magani, sai ya hana wa'azi. Ya buga kuɗi ya kashe, ya ruɗu na ruɗa, abu bai yiwu ba. Sai ce to ai sun yarda da maganarsa ko? Ya ce to a soki Annabi Musa ɗin a ce mazinaci ne. Ya yi haka Ƙaruna ya je ya samu wata karuwa, ya ce ya waƙa mata manyan kuɗi, ya ce amma abin da yake so ta yi, ta bari sai Annabi Musa ya zo yana wa'azi an taru an cika, ya ta zo ta ce a dakata, a dakata, tana da magana.
Ka ce sai an ya ce in kin ji sun yi tsit, sai ki ce ta wannan magana duk da yake faɗa ta wa'azin, to ba yana muku wa'azi ba, to gashi ya mata ciki, da shi suke kwana, mazinaci ne in ji su. Shikenan Ƙaruna aka zo ya zauna aka kujera kamar ya zo jin wa'azi, ashe so yake rusa wa'azi. Karuwan ta taho, wa'yansu ba su ya mace kina tsatsa, yana ce ku batta ku menene? Yana so ya tambaye ta wai za a kunyata Annabi Musa ran nan a ganinsa. Haka zo aka shiro, menene yake tafa da ke mace haka? Ta ce abin da yake tafi da ita, ta ce Ƙaruna ne ce ta zo ta yi wa Annabi Musa sharri.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Sharri kamar ya? Ta ce ya ce ta zo ta ce ya mata ciki. Ta ce wallahi tallahi in banda ma yau ita ɗin nan bata taba ganin sa ba. To kun san sharrin dan tawaye? Yanzu kun san dai yan tawaye sun taba ce yan izala ne ko? Da wa'azin tauhidi ya ci gaba ina suke? Wallahi a gani na idan muka yi wa'azi muka yi nasara, to dan tawaye ya fi ɗan ɗariƙa jin haushi. In muka yi wa'azi muka yi musabaka muka yi nasara, a gani na ɗan tawaye ya fi kirista jin haushi. A gani na kenan. Zai wani daidai zai yi kuma halin ɗan adam na yi kuɗi. Akwai masu jin haushin wa'azin na yanzu kamar su? Lokacin da corona ta zo, wayar rubuta takarda da hannunsa ya riƙa bin gidan gwamnati yana ce su bana ba za su yi wa'azi ba. To suna son a yi wa'azin kenan? Corona ba ta ce a daina sallar juma'a ba? Sun ce ba su goyi baya ba? Wallahi ba dan faɗan suna zai zama wata damuwa ba. Sai faɗi sunan masallatan da yake a Kaduna da guri kaza, wallahi cross cross suka je suka sa a masallacin wai social distance, kar a yi sallar juma'a, kar a haɗa sahu. In ba su yi ba ku ce ba a yi ba. To kaga in kana karanta bayanan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai da ya ce la tattabi'unna sunana man kana qablakum hazwal quzzati bil quzza. Lalatattun musulmi ya ce wallahi za ku bibi wato inda Yahudawa da Nasara suka bi, sai kun bi ta gurin. Kirislam ya fito ko bai fito ba? Ya ce hazwal quzzati bil quzza, taku da taku, kai ka ce kunnan kibiya na gefe ɗaya da ɗaya kunnan, haka suke da su da arna. Da ba a Jos ba ne ma da sauƙi, amma a Jos ɗin nan ba ku ga kafirin da ya zo ya shiga coci ya dinga cewa Kiristi, ya ce su ma ai musulmin na kiransu anna, ya ce su ma ɗin anna ne kaman ku, haka ya faɗa fa. Wai su ma sunansu arna, haka suke ce da su. Ashe ya san maganar da kansa, ya ce shi ma sunansa arna ne kamar su, ya ce su ne ‘yan uwansa. In bai faɗa ba ku ce bai faɗa ba ko? To yanzu ai kaga bai kamata kuma ya ƙara faɗa dan an ce ba kafiri ba, dan da kansa ya ce da shi da su ‘yan uwan juna ne, shi yasa shi ma ya zo ya shiga gurinsu. Ko ba yi ba? To da ya yi ɗin yanzu ya hana wa'azin tauhidi ɗin ci gaba. Ina ce duk da abin da suke nema a basu ‘yan mata su kwana da su ba doka watakila, ko a basu kuɗi ya bi ta ƙasashe, wani ya bi ta Nijar inda zai bi, wani ya bi ta Oman inda zai bi, wani ya shigo ta Najeriya inda zai bi. A ce to wannan naka ne, duk abin da kake so ka yi na hatsaniya da zinaka da komai a musulunci ake cewa zina nan a gurinsu suka ce duk wacce zaka baje ka baje ta. To in za su baje din yanzu aka ba su su baje 'yan matan na shekara 100, wallahi tun yana wajen shekara 70 da kaza wata budurwan ya dosa ta yi ta ture shi.
Yawa, to jarabar ta ƙare ma tun ba a je ko ina ba. Allah ka keɓo bayi. Da Allah ku daina ridda dan farjin kafirai, ku daina ridda dan kuɗi. Wallahi a lokacin da kuɗi ya shiga wata sarƙaƙiya, an samu buloniya yana kwana a layin banki baya da 10,000 a Najeriya an taɓa yi. To ina an riƙe ma gaba ɗaya, to ya za ka yi? Mutumin da ya ta kwana ya ta kwana sai da kuɗin kowa ya koma aljihunsa. Halin fa da ake ciki kenan. Sai ka ajiye miliyan 100, in ka je wata ran sai a ce yanar gizo ta ya mutse. Sai ka ga mutane idan su ya fito suna kwana a layi, mai miliyan 100 ba 10,000, kuma an yi ba a yi ba, a ce ba a yi ba. To jama'a, aiki na sabo ai ba tilas ba ne. Haƙuri akan yi a zauna lafiya, a tuba mana a huta. Allah ka keɓo bayi. Allah ya rushe sharrin Yahudu. Allah ya tona musu asiri. Allah yadda suka rikici masifa ta anta ya kansu, suka dinga auren jinsi suka ƙare. Ubangiji, in da rabo a cikinsu Allah ka sa su tuba. Marasa rabon Allah ka anta ya musu bala'i, ka hutar da mu sharrinsu. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Allah ka taimake mu taimako na duniya da taimako na lahira. Ci gaba. To inda za tashi? To kaga wanda dai ya bar Allah, dole tunda Allah ya halicci duniya da lahira don mu kaɗai tashi da ibada, to wallahi tallahi ko mutum ya bauta wa Allah ne ko ya bauta wa shaidan, ba da hanyar da zai zauna. To sai suka kama wannan Allah suna bauta masa. Wani ya ce shehu, wani ya ce dutsen bima, wani ya ce aljani, wani ya ce iskoki, wani ya ce kokon zuciyarsa, in ya ga dama ya yi, in ya ga dama ya ƙi, ya gunkinsa shi zuciyarsa. To duk wanda mushriki yake kira ya ce nasa Allahn sabo, to ai ba Allah sabo. Wala yamliku allazina yad'una min dunihi ash-shafa'ata. In kace to ya kabar Allah, kace ka kama Yesu shine Allahnka, sai ya ce ai ceto zai yi, zai cece shi ne. Shi da shan giya, in Allah ya tashi kama ya kama Yesu. Shi da tare hanya ya kashe mutane, in an tashi kamawa ya ce a Yesu ya zubar da jininsa, zai shi ya yi laifi a kama Yesu. Ka ji rashin adalci. Ko kuma wanda suka lalace daga musulmi ya ce shehu ya ce zai saka a aljihu, sai su ce duk abin da za ka yi ku yi komai ba komai. Haka suke cewa fa, in aka buga rawa aka yi kiɗa aka ce ku yi komai ba komai. Amma fa da suka zuga wa'yansu suka zazzage gwamnati aka kama su ranar zanga-zanga, sun kasa zuwa su karɓo su. Amma duniya to da hankali ai sai a tuba. Yawa, to wala yamliku alladhina yad'una min dunihi ash-shafa'a, wa'anda wato suka riƙa suke bauta musu ba su mallaki ceto ba, in ji Allah. Yawa, ranar tashar kyama da ake ce ku je ku yi za a sa ku aljiwa ya tsalle, ƙarya ne. Annabi Isa ba ɓarawo ba ne, wanda ya sata shi za a kama. Annabi Isa ba mazinaci ba ne, wanda ya zina shi za a kama. Mahaifiyar Annabi Isa ba mazinaciya ba ce. Yahudawa ku za a kama. Wahum illa man shahida bil haqqi, wanda zai tsira ranar tashi alƙiyama kadai illa man shahida bil haqqi, shine wanda ya kalmar shahada da gaskiya a zuci da baki da aiki.
illa man shahida
Wato ƙala ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi hadhihi al'umma, wannan al'umma ta musulunci.
To wanda ya zagi Alkur'ani kun san dai ban da shi. Yawa, wanda ya jefa tuhuma gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zagi na Aisha, ya mata sharri, kamar yadda su Karuna suka yi wa Annabi Musa, kamar yadda Yahudawa suka yi wa Annabi Isa gyatumarsa, shi ya je lahira da shaida? A kafiri ne. Wahum ya'lamun. Wanda za su tsira din sai wanda ya shaida la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan al'umma ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kuma ba a yin musulunci da jahilci. Wahum ya'lamun, alhali masu shaida wannan a zuci da baki da aiki suna da ilimin haka, bi qulubihim, da zuciyoyinsu, abinda suka ce sun ba da shaida suna da ilimin ma shahidu bihi, abinda suka yi shaida da shi, bi alsinatihim, da harsunansu. Wa hum ya'lamuna, alhali su sun san annallaha khaliqu Isa, khalaqa Isa, sun san Allah ne halitta Isa, Isa ba Allah bane.
Wal Uzair wal malaika.
Yahudu da suka ce Uzairun shi ma dan Allah ne, sai sun shaida Allah ne ya halitta Uzairu, ya Uzairu ba Allah ba. Wanda suke cewa su mala'iku suke bautawa, to sai sun shaida wal mala'ikatu, mala'iku Allah ne halitta su, wa gairuhum, da duk wani wanda yake ya kama wani Allah yana kiransa Allah, wani raƙumin ruwa, wani dutsen bima, wani ƙoƙon zuciyarsa, wani Karl Marx, wani constitution ɗin da ya saɓa wa musulunci, duk sai mutum ya watsar ya shaida la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuma bil haƙi, da gaskiya. To saboda haka wa'azi shine hanyar rayuwar zuciya da jiki da duniya da lahira, a nan kyakkyawan sakamako yake. To wannan wa'azi ya kai wa'azi, ga magana dalla-dalla kamar ba wuyar ganewa, amma in ka tattaro wanda zai yadda sai ka tarar su ne kaɗan. Walakin na aksara kum lil haƙi karihuna, sai dai mafiya yawan ku ya ku kafirai, wato in dai game da gaskiya ce aka faɗa, to karihuna, kuna jin haushi. Saboda haka menene ya ce? Fatabu dalalata kome yawwa, sai suka bi aikin bata. Yanzu in ba tsautsayi ba, ya za a ce wa mutum ya sami yarinya yar shekara 2 ya mata fyaɗe, ya ce ta burge shi kome? Bata ne. To in ba sharrin bokaye da bata da shaidan ba, ya mutum zai haifi yarsa a ce yana son ya ci zaɓe ya kwanta da yar? Kana iya kiran wannan shirya? Ba sa yi? Ba bokaye suka sa su ba? To da su da bokayen ai ba wanda zai sha. Wallahi sai dai mutum ya dawo ya tuba, ya tabbatar ba Allah sai Allah mahalicin kowa da komai, shine mai rayarwa, shine mai arzutawa Allah, shine mai bada mulki Allah, shine mai fuzgewa Allah, da abin da muka samu mai yawa da kaɗan. Wa billahi allazi la ilaha illa huwa, ba ta inda za a yi mu samu sai dai Allah ne babu. Allah ka mana rahama, Allah ka raya mu muna musulmi masu imani, Allah ka mana ƙarfin arzikin cikawa muna musulmi masu imani. Allah ka mayar da kabarin mu dausayi daga dausayin aljanna. Ranar tashi alkiyama Allah ka ɗaga darajojinmu, ka nufi a ba mu shaidar shiga aljanna hannayenmu na dama. Allah ka shigar da mu aljanna ka tafi da su da rahamarka, mu da iyayenmu da malumanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi gaba ɗaya. Yawwa, a gaba madaukakin sarki Allah ya ce:
ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله فأنى يؤفكون.
To duk masu maganganun banzan can, wani ya ce maka Annabi Isa ne Allah, wani ya ce dutse, wani ya ce maka shehu, wani ya ce ganin damarsa ce Allahnsa, wani ya ce Karl Marx, wani ya ce Turawa sun waye sun kera jirgin sama sun yi kaza, bai san duk da shi a kera jirgin saman ba. To duk wannan masu wannan maganganu ganganci ne fa. Wallahi duk inda kafiri ya riƙa ya kai kafiri, billahi lazi ya san ba babansa ne ya halitta shi ba. Wallahi komai kafiri, ko sarkin tsafi ya fito daga kurmin dodo, wallahi ya san ba babansa ne ya halitta shi ba. Wallahi ya san ba aljani ne ya halitta shi ba. Ya san ba kurmin ba ne. Allah sai ya nuna ya tona musu asiri, kar ku ga suna wannan kafircin, ganganci ne. Wala in sa'altamu, wallahi idan ka tambaye su, wato man khalaqahum, wa ya halitta su, la yaqulunna Allah, wallahi za su ce Allah ne. To a cikin su akwai wanda ya ce ba Allah ne ya halitta shin ba? To sai Allah ya ce fa anna yufakun. To tunda kowa a cikin ku ya san Allah ne ya halitta shi, to ta ina ake karkatar da ku? Ta ina ake karkatar da ku? Wanda yake cewa shi ne Allah naku, wani ma ya mutu kun binne shi da kanku. Wani ma ɗaya daga cikin matanku ne ta haife shi. Yaushe za a haifi Allah? Wani ma ce ai ƴaƴan shehu biyu ko uku da mace da namiji, amma shi ne kace mara Allah dan hauka. To Allah ka keɓo bayi ci gaba.
وقيله يا رب إن هؤلاء قوم لا يؤمنون.
Wato wa'azi sai wanda Allah ya horewa. Duk duniya ba gwanin wa'azi kamar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ba mai haƙurin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, babu mai yafiyarsa, babu mai tausayin bayin Allah kamar sa. Saboda Allah yana son mu, da zai ba mu shugaba na gaba ɗaya sai ya ba mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, bil mu'minina ra'ufur rahim. Game da duk wani mai imani, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mai rangwame ne, mai tausayi. To amma kafiri, fasiki, munafiki, wallahi sai da suka kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wa'yansun su ya ce wa'yan can shi ya auna aikin su ya ƙarya suke. Sai Allah ya ce wa qilihi, kuma faɗarsa, wato ƙauli Muhammadin annabi sallallahu alaihi wasallama, wato da ya zo ya yi wata magana wanda ya yi rantsuwa da ita, ya ce ya Rab, ya Allah Ubangiji na, ina rantsuwa da Allah Ubangiji na, wane da wane da wance da wance kafirai ne, na auna sharrinsu na gani, inna ha'ula'i, lalle wa'annan la yu'minuna. Yace Allah wallahi wa'annan ba za su tuba ba. To ka san dai haƙuri ne a ce ana faɗa za ka samu mai haƙuri kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To duk wanda da gangan ya karanta ko Alƙur'ani, hadisi, ya san abubuwa sarai, farjin kafirai yake bi, ba wai dan bai sani ba, kuɗi yake bi, ba wai sani ne bai yi ba. To wannan irin su wallahi munafikai irin wannan ba tuba za su yi. To da kaga sai da suka kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan qaumun la yu'minuna, mutane ne ba za su yi imani ba. A gaba madaukakin sarki Allah ya ce
فاصفح عنهم وقل سلام.
Allah sarki.
فسوف يعلمون.
To Allah da ya halitta, Allah da ya san kowa da komai, sai yana ba Annabi kaman haƙuri, ya ga ya fusata da sharrin munafukai, ya ce fasfa, ya ce to ka kawar da kai anhum, ka rabu da su, wato an azahum, duk cutar da suke maka ka kawar da kai, kai kaman baka gane ba. Wala tadurruka, cutar tasu ba za su iya cutar da kai ba, ba za su iya hana musulunci ci gaba ba. Duk Kwantan ɓauna da sharri da sharri da duk kafirai suka masa, har ɗiban samari mahaukata su kwanta suna fakon ya fito su marfan ɗaya a wajensu.
Inna lillahi.
Duk Allah ya hayar da shi ko? Ko sun iya taɓa shi? To a ɗakinsa kuma a gadonsa ya koma ga Allah.
Ai mana.
To ina munafuncin nasu? Ina tarkon da suke faɗa? To kai ina masu tsoron su Trump ne wai? Wallahi tallahi wanda Allah ya kare ya karu.
Ya salam.
Ko ku waiwaya ku tuno baya mana. Wallahi inda dan kafiri ne da ɗaya a cikinmu da babu.
Gaskiya ne malam. Gaskiya.
Wallahi inda ra'ayin wani dan Boko Haram ne ko wani kafiri manafiki, wallahi da masallacin nan tuni an daina sallah a ciki.
Sosai malam. Man ka.
Wayan corona suna son su yi. Ba ina nan muna karatu suka zo suka sako makami a nan ba.
An kan hari ba.
To a yanzu ina muke wa'azin? To wa ya kare mu? To me yasa kuke jin tsoron su?
Allahu Akbar.
Me yasa kuke jin tsoron su?
Takbir.
Allah ka taimake mu. To kaga Ubangiji da ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ka yi furus da su, ka kawar da kai. Wato anhum gabarin duk cutar da suke maka ba za ta iya cutar da kai ba. Amma ga abin da za ka ce, wa ƙul kuma ka ce salam, ni da zuciyata da bakina da aikina Allah ya mun baiwar aminci, ni a amince nake. Saboda haka wasu kuma sun zo nan sai su ce wai an ce a zauna lafiya ne da kafirai, komai suka maka kakka kula. A'a, Allah ya nuna annabi ka ce ni da zuciyata da bakina da aikina ni aminci ne, ni ba mai wa kowa sharri ba ne. Kafirai da za su yi sharrin su kuma zai kare a kansu. Inda za ka san ba magana zaman lafiya ne da kafirai aka salam a nan ba, sai Allah ya nuna musu to duk abin da suka yi fa ba barin su aka yi ba, ba fa yafe musu ne ba, fa saufa ya alamu, nan gaba za su sani. Allah ka ɗaukar mana fansa a kansu. Allah ka ji kan duk wanda suka kashe, ka karɓi shahadarsa. Allah wanda aka talafar da arzikinsa akan addini, Allah ka mai da sabon arziki. Allah ka mana gata na duniya da gata na lahira. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Gwamnatin Muslim, Muslim, Allah ka sa ta kai gaci. Jagororinmu na musulunci, Ahmad Bola Tinubu, Kashim Shettima, Allah wa'annan bayi ka musu gata, ka taimake mu don munafukan da suke kewaye da su ko a waje ko a ɗaka. Allah duk wanda ya sa musulunci a gaba don ya cuce shi, Allah ka ɗaukar mana fansa a kansa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.